Assalamu alaikum warahmatullahi, ɗan uwa mai albarka. Yau wata magana ce na zo da ita mai ɗan girma. Tabbas mun sani mun zo cikin wannan duniya ne a matsayin ɗakin jarabawa. Kuma duk yadda rayuwa ta yi tsawo, mu taho mu taho, wata rana sai an ce Allah ya ji ƙan wane. Amma yaushe ne? Baka sani ba. Waɗansu suna ta celebration na birthday. Ka rage daga cikin rayuwar da za ka yi, duk da baka san adadin rayuwar da za ka yi ba, ka rage shekara ɗaya ka zo kana ta murna. Maimakon kai ta istighfari kana ƙara kusanta Ubangijinka. Akwai wani labari na karin batta tsakanin wani annabi da mala'ikan mutuwa. Amma kafin mu zo nan, akwai wata rana mala'ikan mutuwa ya faɗi wani abin al'ajabi wanda ya ce ya bashi mamaki. Wata rana Allah Subhanahu wa ta'ala ya aike shi wajen wani gari domin ya ɗauko ran wani bawan Allah. Amma kafin nan sai ya biyo wajen Annabi Suleiman don ya gaisuwa da kuma wani saƙon da aka bashi. Lokacin da ya zo, sai ya tadda mutumin da aka ce ya je gari kaza ya ɗauko shi a wurin Annabi Suleiman. A'a, mutumin nan sai mala'ika mutuwa sai ya kalli mutumin nan cikin mamaki, ya ga ai wannan mutumin na tabbatar da shi aka ce in je in ɗauko, kuma ba nan aka ce in ɗauko shi ba. Kuma shi mala'ika ya san mutum ba fiffike gare shi ba. A'a, to amma da ya kalli mutumin nan, shi kuma wannan mutumin da za a ɗauki rayuwar shi sai ya tsargu. Ganin wannan baƙo ya zo yana ta kallon shi haka, kawai sai hankalin shi ya tashi, sai ke ce ma Annabi Suleiman, dan Allah cikin baiwar da Allah ya baka ka sanya iska ta ɗauki ta kai ni wuri kaza. Nan take Annabi Suleiman ya umarci iska ta ɗauki mutumin nan ta kai shi. Lokacin da mala'ikan mutuwa na zuwa wajen sai suka kicibis mutumin ya zo, sai aka ɗauki rayuwa. Ashe duk gumu, duk rikici, duk tsalle, wannan magana da Allah ya ce wa la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun tana nan, ba a ragewa ba a jinkirtawa. Mu je ga karan battar mala'ikan mutuwa da Annabi Musa alaihi salam. Wata rana mala'ikan mutuwa ya je wurin Annabi Musa. Manzon Allah shi ke ba da wannan labari a hadith. Sai mala'ikan mutuwa yake cewa ya zo ne karɓar ran Annabi Musa. Annabi Musa sai ya kai mashi wani bugu ga ido har ya ɓata mashi ido. Da ya koma ya gaya ma Ubangiji, kaji kaji da muka yi da Annabi Musa. Sai Allah yake ce mashi, to ka zo ka gaya mashi cewa ya ɗora tafukan hannuwan shi a bisa dabba, raƙumi ko saniya, adadin gashin da hannun shi ya taɓa, ya yi adadin wannan shekarun. Da ya zo ya gaya ma Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce, idan wannan adadin da aka ƙara mana zan mutu? Sai ce, eh, za ka mutu mana tunda komai lokaci ke gare shi. Ce to in haka ne yanzu ka ɗaura ran, amma ka bar ni mu je daidai wuri kaza. Sai da suka haya wajen wani yashi ne, wani ɗan tudu ne, jan yashi nan, sai Allah ya sa mala'ikan mutuwa ya anshi ran shi har kuma aka rufe shi a wurin. Shine manzon Allah yake cewa da za mu je wajen da na gwada muku inda kabarin Annabi Musa yake. Muhallin shahid a nan, hikima ta Ubangiji, wanda duk ya mutu to haƙiƙa lokacinsa ne ya yi, kuma lokacin da Allah ya sanya cewa za a mutu ko silan mutuwa, to sai fa dalilin ya kama, ko ka sani ko baka sani ba. Muna fatan lokacin mutuwan mu ta zo mana da alkhairi. Muna fata mutuwan mu ta zama hutu a gare mu. Allah ya sa in mun mutu mun huta, ba in mun mutu an huta ba. Kuma Allah ya sa idan mun mutu, lokacin da Allah zai aiko da mala'iku da ba dan bai sani ba yana tambaya ku al'umma game da ɗabi'u da halayen mutane, ku ba da ɗabi'un mutanen kirki don su zame mana shaida ta alkhairi. Allah ya gafarta mana. Shi yasa aka so ku kauda bakinku daga faɗin munanan ayyukan ‘yan uwanku idan sun mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.